Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan rana mai albarka, ranar Laraba, wadda muke gabatar da lecture a cikinta zaɓaɓɓiya. Ta yau muna Laraba ta 11 ga watan Zulƙada na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 31 ga watan 5 na shekara ta 2023. Allah a cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan faɗakarwa da ilmantarwa da muke yi a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid Ahlul Madina. Ta yau lakcan mu ko faɗakarwar mu wato tunatarwa ne a bisa abin da addinin Musulunci ya shata na zamantakewa tsakanin 'yan uwa juna da juna. Wato lakca ce mai taken "Siyasa ta ƙare, saboda haka a aje kayan yaƙi, a zauna lafiya wa juna, a koma yadda ake, shi kenan. Sai kuma shekara 4 insha Allah, in Allah mai kowa mai komi ya nuna mana." A ko'ina a wannan ƙasa ɗin, mutane duk inda suke sun halarci, sun gani da idonsu ko kuma sun ji sabon sauyi na shugabanci daban-daban, tun da na ƙasa baki ɗaya har zuwa na mafi yawa-yawan jihohin Najeriya. An yi an rantsar da kowanensu domin fara aiki a zaɓen da aka yi mishi. To kaga an kai ƙarshen siyasa kenan, tunda an kai har an rantsar. Sauran aiki ya rage yanzu. Kyaukyawa fatanmu da addu'anmu, Allah ya ba su ikon yin gyara ga abin da ya ɓaci. Sannan kuma Allah ya musu jagoranci, ya shige musu gaba a duk inda suka sa kansu domin su yi aiki abin da zai amfani ƙasa in ƙasa ne, ko abin da zai amfani jiha idan a jihohi ne. Wannan shine fatarmu, da kuma fatar cewa kada su bi tafarki na ɓanna amma wanda suka gabace su suka bi, su yi ƙoƙari su yi gyara iya abin da suke iyawa. Kowa ya gyara abin da yake iyawa. Sannan kowa ya sani mutane suna cikin wahala da matsuwa da tsanani, wanda tsare-tsaren waɗanda suka gabata suka haifar, tsari ne kawai ya haifar da fitina ko wahala. Tsare-tsare ne kawai suka kawo wannan wahala, kuma tsare-tsaren ba wanda ya tasiri a cikinsu. Haka aka ƙare. A ƙarshe sai dai ban haƙuri, a yi muna afuwa, mun yi tsare-tsaren a bisa shawarwari, haka suka faɗi da za su bari mulki. Haka kowannensu ya faɗi, a bisa shawarwari da menene da menene, saboda haka a yi musu afuwa, a yi musu afuwa, a yi musu afuwa, a yi musu yafiya. To kaga kurakurai sun gabata. Abinda an namu kawai yanzu, wanda suka zo su yi ƙoƙari iya ƙoƙarin su yi gyara. Gyara yana yiwuwa, domin ɓannar da aka yi bata kai ba ta gyaruwa ba, tana gyaruwa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi gyara iya abin da muke iyawa kawai. Abin da ya gagara sai mu yi istighfari, mu ce astaghfirullah, shikenan. Abin da ake so kenan. To kamar yadda muka ce, mu dawo da mu'amalolinmu, kada mu ɓata mu'amalolinmu saboda duniyar wasu. Siyasa ta riga ta ƙare. To mu dawo daidai, wanda ya ci ya ci, wanda ya faɗi ya faɗi, amma har yanzu akwai ci na kotu. Ta yi wani zai ci amma a kotu, amma a wurin zaɓe ga wanda aka ce ya ci kuma ga wanda aka rantsar. Amma ta yi wasu laifuka su bayyana, ƙila ƙila wani ya ci a kotu ko wasu su ci a kotu ƙila. To saboda haka mu zauna lafiya da junanmu, mu zauna lafiya da junanmu, mu ci gaba da ‘yan uwantakanmu, mu ci gaba da addininmu. Hadisi ɗaya ne za mu karanta a wannan majalisin namu, shine hadisin Anas ibn Malik.
Wanda Imamul Bukhari ya fitar a cikin sahihinsa, Anas ibn Malik, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "La tabaghadu wa la tahasadu wa la tadabaru wa kunu ibadallah ikhwana, wa la yahillu limuslim an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam." Wannan shine hadisinmu kuma shine ashahid. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "La tabaghadu", kada ku yi hushi da juna, kada hushi na siyasa, ba kanan ina nan, ko ina nan kai kana can, kawai sai mu riƙa hushi da junanmu. Sai addini ya hana wannan, ya hana, ya hana. Saboda haka idan mutum ya yi abun da aka hana shi, to ya cincinci Allah ya mishi azaba, domin wannan hani ne, umarni ne na hani. An ce kada ka yi, in ka yi, ka yi haramun. In ka yi haramtaccen abu, to ka cincinci Allah ya yi maka uquba a bisa yin abun da aka hana ka. Saboda haka kada mu yi bughd, mu yi hushi da junanmu, kada mu wa junanmu ƙeta, kada mu wa junanmu sharri, domin yanzu ne sharri zai fara. Ila kana son wani abu ko wani yana son wani abu, sai wannan ya ma sharri, ya yi ma ƙeta, ya ma mugunta, ka a baka ta, ai ɗan ƙasa kake, kai ɗan jiha kake. Sannan siyasa, ka yi wannan, shi bai yi wannan ba, shi ya yi waccan, ai tsarin dokar ta ƙasa ne ta ce ka yi wadda kake so. To yin wadda kake so ba laifi ba ne a idon tsarin ƙasa, amma so a mutane laifi ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ya zama laifi. Ya ce kada mu yi fushi da junanmu, kada mu wa junanmu keta. Wala tahasadu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma kada ku yi hasadar junanku. Hasada mugun ciwo, hasada da sharri da keta da hasada duka an hana su a addinin Musulunci. Hasada shine ka yi gorin abin da Allah ya ba wani, ko da ba ka samu, to Allah ya ƙwace abin nan, Allah ya sa abun nan ya ƙare, ko da ba zai zo hannunka ba. Shi dai wannan mai shi ya zama dai abin kallo, abin ban tausayi. Shine kawai ra'ayin wannan mai hasada, ya zama ba ya da, ya kuma abin kallo ko abin tarihi, a ce kai, da yana da kaza, amma yanzu ba ya da, shi kawai yake so shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Hasada ba ta halatta sai ga abubuwa guda biyu kawai. Shine wannan na ɗaya daga ciki, Allah ya ba wannan ilimi, yana aiki da iliminsa, yana faɗakarwa, sai wani ya yi gori ko ya yi hasadar cewa ina ma Allah ya ban ilmi irin na wane, ni ma in ci gaba da ilmantarwa da faɗakarwa da aikin addini da wannan ilmin da Allah ya bani. To wannan hasada tana da kyau, hasada ce mai ci gaba, mai kawo ci gaba a addinance. Ko kuma hasada ta biyu, Allah ya ba wannan dukiya, dukiyar tashi yana amfani da ita daidai da yadda addini ya ce. Duk aikin alheri zaka ji an ce wane, duk aikin alheri zaka ji an ce wane, duk aikin alheri zaka ji an ce wane. Misali, aikin masallaci sai ka ji an ce wane ne ko wane ya ba da kaza. Aikin makaranta sai ka ji an ce wane ne ko kuma wane ya ba da kaza. Aikin taimakon marayu, wane ne ko kuma wane ya ba da kaza. Kai, duk ayyuka ne na taimakon jama'a da addini sai ka ji an ce wane. Sai ka ce kai, ni ma ina Allah ya ban dukiya irin wannan, ni ma in yi aiki irin wanda wancan yake yi. To wannan hasada ba ta da illa. Allah ya baka kuɗi irin na mai son addini, mai aikin addini, to wannan hasada tana da kyau, ba ma laifi ba, yana da kyau ka yi irin wannan. Ya Allah, ka ban ni ma in yi. Ya Allah, ka ban ilimi ni ma in yi aiki da shi. Ya Allah, ka ban dukiya ni ma in yi aikin alheri da ita. To wannan hasada tana da kyau, ita ba illa ba ce. Amma hasada ta illa ita ce ta sharri, hasada sharri.
Kada wane ya samu kaza, ko kuma in ya samu Allah ya gusar da abin. To wannan ita ce mummunar hasada, kuma ita ce hasada muguwa wadda addinin Musulunci yake hana ta, kuma ba ta da kyau, kuma mai yin ta ɗan wuta ne, domin ya cancanci azaba Allah sai fa idan ya tuba. To in ya tuba, shi babin tuba buɗe yake, ba a rufe babin tuba fa sai zuwa me? Sai zuwa fudowar rana daga yamma zuwa gabas. To a lokacin kawai za a ce kaga lokacin kiyama yayi. Ko kuma bawa shi kan shi bai kai hudowar rana ba, ya kai gargara, yana cikin mutuwa, yana cikin halayya ta mutuwa, halin mutuwa zai koyo shi, yana iya mutuwa, sai ya ce inni tubtul ana. Wannan Allah baya so, baya so. Al'ana wa qad asaita qabl wa kunta min al-mufsidin. Nan kan za a gaya mishi irin yadda aka gaya ma Fir'auna, a yanzu ne zaka tuba? A yanzu bayan ko ka tuba ko kada ka tuba mutuwa za ka yi, sai ka ce ka tuba? A'a, ba za a karɓa ba. Ai da an gaya maka gashi ka daina kaza, ka daina kaza, ka daina kaza, ka daina kaza, ka ƙi, sai yanzu kuma za ka ce ka tuba? A Allah ba zai karɓi irin wannan tuba ba. Saboda haka mu yi hankali, mu yi hankali tun muna da sauran rayuwarmu, mu tuba mu Allah subhanahu wata'ala, kuma mu daina yin ababen da aka hana dukansu. Daga ciki akwai hasada, daga ciki akwai sharri da ƙeta da mugunta, kamar yadda a wasu a aikin suke sa ƙeta da mugunta. Kamar za ga kwastam wani lokaci suna sa ƙeta da mugunta a aikinsu, ‘yan baje-baje za ga suna sa ƙeta da mugunta a cikin aikinsu. To wannan ba zai ja musu komi ba sai lahani a ranar kiyama. Su san da wannan zai ja musu lahani a ranar kiyama, domin duk wanda ya ce Allah ya isa, to Allah zai isa masa. Wanda kawa sharri bai cincinta ba, don sharri ka rubuta da gaggawa da gaggawa. To me kake gaggawa? Abinda kuɗin ko an tara wani zai canyewa. Incomes ne domin ƙasa ta rayu awa mutane aiki, amma wani sai ya canye. Kuma incomes ne wanda ba su hana ƙasa cin bashi, to don me ake yi da su? Kaga wasu yadda aka yi dubara aka saka aka ce sai gwamnati, to haka wasu ke yin dubara su ma su ce sai su kuma su ciɗe. To kaga wasu katakaci kake wa aiki da sunan aikin gwamnati. Saboda haka ka bi mutane a hankali kwance a cikin peace da amana, cikin limana da amana, ka yi mu'amala kyakkyawa da su. Sannan ka sani aikin gwamnati ko yaya ka kai sai ka bar shi, ko yaya ka kai, ko wane ne kai, ko wani nau'in aiki kake yi, wata ran sai an yi ba da kai ba. To gara ka yi lafiya ka gama da mutane lafiya. Sannan Allah na iya haɗa ka da mugun abu a cikin wannan aikin na gwamnati. Yadda ba ka ji, Allah ya haɗa ka da wanda ba ya ji, ya saka maka bala'i, a yi ta magani ba ka warkewa, a zo iyali kuka, uwaye kuka, a ce ai can wurin aikin shi ya gamu da wannan abu. Shi kenan kuma yadda kake yi haka Allah ya haɗa ka da mai yi ma haka cikin ku. Ya hankali, mutane ba duka ɗaya ba ne. Akwai wanda yake bakinsa baya faɗuwa ƙasa a banza. In ya faɗi ya ce Allah, ta Allah zai karɓa masa, Allah zai karɓa masa. Saboda haka mu yi a hankali, mu yi a hankali. Yanzu misali zan ba ku wani tarihin wani mai shari'a ne. Haka shi ma aka saka mishi haila a wurin aikin shi, kuma ba yadda zai yi, ba yadda zai yi. To ka gani aikinka dole kai a hankali. Ni kaina nan na taɓa wani shari'a a ƙasar Ilo. Ban jin kaɗan shari'a nake gama in fito kotu, mota ta tabbace min, kuma ga ta ni na gane ta, amma ko ban ga inda hanyar shiga mota take ba, kuma ban gani ɗin ba. Mutane suna zaton yaya za a yi, ya za a yi, saboda dama mutumin sananne ne, ni ban san shi ba, dan sihiri ne. Ni mai tara sai haka kuɗi sun ka sauko da sama, sai 30,000 ne a lokacin. Sai na ce ba a son kuɗin sama, na ƙasa muka so, kuma a kawo waɗanda an ka sauko da sama da su, aka kawo su.
Sai ya fita waje, aka ce ya bari ya fita waje, ya fita waje, ya je makewayi can an ka sako mai wasu 30. Ni ce ba musu na makewayi kuma a kawo su. 60,000 ko? Aka ƙara, ni ce kuma ba a son, sai dai ce an na mutane ya kawo. Ya je an na mutane aka kawo 90,000 kenan. Sai ni ce kuma waɗancan ba, ya ce a bashi, ni ce ba a basu. To nan ne ni fita, bayan mun gama na fita mota kawai sai ta ɓace mini. Inda zan ga Gambo kuma ban gani ba, sai ce to yayi. Sai ni koma ni yi alwala. Sai ni yi karatu sosai yadda ya kamata. Ni watsa ma ido, ni wanke ido na, ni watsa cikin kotun ko'ina. Sai ga na dawo da basira, gani na kuma ya dawo, hankali na ya dawo, shikenan. Sai ni ta ni kwanci, mutanen gari suna ce ai da wuya in kai gobe. Eh, sai ga ni tare da su har sai da ni shekara 3 wurin. Sannan ni tashi. To irin wannan ayyuka, wasu ayyuka ɗaya suke shiga suna aiki da ƙarfin mugunta, amma ba su da tsari a jikinsu, sannan ba su san yadda za su tsare jikinsu ba. Ba su sani ba, ba su da tsari daga Allah, ba su askaru, ba su komi, amma suna ƙoƙarin cin zarafin mutanen da ba san kansu ba. Kai ya kasance ko da kake cin zarafin wanda baka san yaya yake ba, kana da wani tsari a jikinka. Ba wai ina nufin ka je ka yi laya ko ka yi wani abu ba, addu'o'i dai irin na yau da kullum wanda ka yi kamin ka fita da wanda ka yi bayan ka shiga gida, irin wannan addu'o'in da ake na neman tsari. To su in ka yi waɗannan, alhamdulillah, kaga sai ya zama tsari gare ka. To haka ake so. A mutane kana tahowa kawai ba li ba la, ka tare hanya ka ci zarafin wanda bai kamata a ci zarafinsa ba, ka muna nama wanda bai kamata a munana mishi ba, yaushe ka fara aiki? Duka duka commission ɗin yaushe aka creating nashi? Duka duka ga wanda suka shekaru da shekaru suna aiki saboda Allah. Saboda haka mutum ya yi a hankali a aikin da yake yi, ya yi a hankali, ya yi a hankali. Duniyan nan ba a cin mata, kowa ka zama, kuma duk lokacin da za ka barinta sai rayuwarka ta fi ɓaci. Jama'a, kun ga Buhari da zai barin gidan mulki, ba ku ga sai da ya bugi kujerar mulki ba saboda baƙin ciki, yana dibin kam taraku min jannatin wa uyunin wa menene wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'matin kanu fiha fakihin. Kazalika wa awrasnaha qauman akharin fama bakat alaihimus sama'u wal ardu wa ma kanu munzari. Dole ne ya bar gidan, dole, ko ya so ko ya ƙi, lokacin bari yayi. Ƙuri'ar da aka bashi ta expire. No more zaman da zai yanzu a gidan. Ya bugi kuje ta tafi haka nan, ya buga ya ta tafi haka, dole ya bar musu kayansu. To kaga in ahsan, in ya kyauta, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. In ku kyautata kun yi makanku, in ma kun munana kan kun kawa ba kowa ba. Ashe barin mulki ciwo gare shi haka, ya kamata kai ya buga da ya wuce ta kai wata haka. Allah ya sauka. To wannan ashahid a cikin hadisin namu, wala tadabaru, sannan kada ku ba junanku baya. Kamar yadda gaya muku, yanzu za a sharri, sabon sharri, saboda yanzu aka neman mukamai. Sharri zai taso, wani tare da mu yake, wani ba tare da mu yake. Yanzu za a yi sharrin da duk ake. To Allah ya hana, annabi ya hana, an hana sharri. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayin Allah, bayin Allah ikhwanan, wato ‘yan uwa, bayin Allah ‘yan uwa. Sannan baya halatta musulmi an yahjura akhahul muslim fawqa salasati ayyami. Musulmi ya ƙaurace ma ɗan uwansa musulmi fiye da kwana 3, ƙauracewa ta duka, ba mu'amala komi. To wannan an hana, haramun ne. Idan mutum ya yi haramun, ma'ana ya cancanci Allah ya mai uquba saboda abu da ya yi na haramun, haramtaccen abu. To sai Allah ya mishi uquba saboda me? Saboda ya yi abin da ba a so, shine ƙauracewa. Saboda haka mu gyara junanmu, mu daina harkokin ƙaurace ma juna, mu'amala ba magana, Ba sallama, ba kowane ka za ko wanda yake cewa da in ga wani ma, ni ko ganin shi ne ma hanya zan canza, saboda ƙiyayyar duniya, wanda yake ƙiyayyar da aka yi duk ko menene a nan za a mutu a bashi, ba mai zuwa da abin lahira, babu shi. Nan aka gane, nan aka yi ƙiyayya saboda shi, kuma nan za a bashi. Dole mutum na kallon yadda za a gargaɗa, ya bar iyali, ya bar gida, ya bar ‘yan uwa, ya bar masoya, ya bar aiki, a gargaɗa shi zuwa lahira. Dole dole, ko yana so ko bai so. Ba wai zaɓi aka ba shi ba, ko yana so ko bai so, ko da yadda ko da rashin yadda, ranar tafiya zai yi dole, babu gyara. Ko ba haka ba? Haka Allah ya faɗi. Bayan an tada shi yana iya cewa ya rabbir ji'oni, yana roƙon Allah, Allah mai da shi duniya, saboda ya ga wahala sabuwa yanzu. Bai yi komi ba a duniya sai ƙulla sharri da mugunta da ƙeta. Ko ina ƙetar shi ta bayyana, ko ina sharrinsa ya bayyana, ko ina tsare-tsaren wahala sun bayyana, ko ina. Saboda haka mutum ya guje ma irin waɗannan abubuwa ɗin, ba su da kyawu a addinin da mutum yake bi. Addinin ya hana. Mutum yana son addini, yana son mutum ya kasance da zuciya tsabtatacciya, zuciya mai tsabta, zuciya gyararriya, wadda ba ƙeta, ba hasada, ba ji da wani, jiye ma wani, ba komai. Zuciya ta zama illa man atallaha bi qalbin salim, wanda yake da qalb salim, zuciya wadda take very clean, babu hasada, babu ƙeta, babu mugunta, ba komai cikinta. To irin wannan ita Allah subhanahu wata'ala ke so. Amma wadda ta zama akwai ƙeta da mugunta, to Allah bai so. Sai yasa muka faɗakar, muka tunatar, muka ilmantar domin a guji waɗannan ɗabi'o'i ɗin waɗanda ba su da kyawu. Kuma da ƙarshen wannan hadisi muka kawo ƙarshen wannan bayani a taƙaice. Sai wani lokaci kuma Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda aka ajiye. In akwai tambaya sai a yi. Na alaikum salam. Eh.